Da yawa ba su sani ba da cewa Pantami suna ne na gari, da gari ne yanzu ya koma anguwa. Lokacin da muka taso a cikin garin Gombe ma muna ƙanana, ɗan Pantami ya je ta anguwa bai so ya ce shi ɗan Pantami ne saboda ana kunya. Mun tashi a cikin ƙauye ne, ba a karatun zamani, ba wani abu sai ɗan noma da kiwo. Iri na irin Ɗahir Inuwa Ibrahim wanda yake imam na Gombe State University, professor. Mu muka fara fitowa muna karatu, muna ana kiran mu wana Pantami, wana Pantami. Yau kyamar ɗan Pantami ana yi? Ai kalmar ta zama international. Yanzu akwai yaran da ma ba 'yan Pantamin ba ne saboda ƙaunar da suke mun. Wani daga Kano ko Jos sai ka ji ya ce shine Young Pantami. Akwai Khalid, sati ɗaya da ya wuce gama da first class a computer science a Kano. Ɗan Jos ne, amma duk ko handle ɗinsa gani a Facebook da Twitter shi Young Pantami ne. Amma lokacin da muka tashi a garin ma kyamatan mu ake, ana ga mu 'yan ƙauye ne. Amma da muka tashi muka yi karatun addini, muka yi na zamani, to sai zama wannan kyamar ya gaushe. Ko Gombe ka je a kodan da ba a Pantami aka haife su ba, amma suna rataye Pantami a sunansu. Shi yasa duk inda ka fito a ƙauye, to kar ka yadda ka ɓata sunan ƙauyenka. A can wurinmu akwai wani ana ce masa, ya ina ga ya shuɗe shekara, sunansa Hammadu Ɗangal. Ai wannan Ɗangal ɗin gari ne, amma yanzu ba wanda ke kiran Ɗangal a suna, don wanda ya shahara da sunan ya yi fasadi a bayan ƙasa. To ba ka ma yadda ka ce kai ɗan garin ne har yanzu. Amma da yake da aikin alheri aka san mu Isa Ali Pantami, to sai ya zama ba ma mai kyama. Yanzu da yawa da suke rubuta Pantami, wasu ma ba su da alaka da Pantami a Gomben ma, wasu zuwa suka yi ba su ba kai shiga, sai mutum ya ce shi ma Pantami ne. Don me? In ya je wani za ce kai dan uwan Isa Ali Pantami ne, yana sha'awan a riƙa jingina shi. Amma da ba haka ba ne. To mun gode wa Allah akan haka. Hikimar wannan shine idan muka fito daga ƙauye, kar mu yadda mu bata sunan ƙauyen, mu dage mu yi fice da tun ana kyamatan ƙauyen za a koma ana son ƙauyen. Yanzu son ya sa a ƙauyen sarkin Pantami da kansa ya duba bayan shi sarki ɗansa ne wazirin Pantami, ya ce wa ɗan ajiye wazirin Pantami, ba na garin ya kira ya ce an bani ni ne wazirin Pantami. Ya ce mai saboda irin alkhairan da aka kai wurin, irin yadda aka ɗaukaka sunan Pantami ya zama duk duniya ko ina ka shiga yanzu alhamdulillahi an san kalmar Pantami. Ko ina ka shiga intanet za ka ga abubuwa da dama akan me Pantami. Sai ka yi research zai gane shi ba Isa Ali Pantamin ne kadai ba, ita Pantamin ba mahaifarsa ce. Ba mu alfahari da wannan, muna gode wa Allah subhanahu wataala akan me? Akan wannan ni'ima. Wata 13 da ya wuce, ran da aka kaddamar da littafi na A Scholar's Journey Navigating Academia, ɗaya daga cikin dattawan mu, Sanata Muhammad Danjuma Goje, ya yi attending. Ya ce iya cikin abin da yake godiya wa Allah, shi ma ɗan Pantami ne a Gombe. Ya ce na fito da sunan Pantami ya zama suna ne yanzu duk duniya ana jinsa. Ya ce to wannan ya ishe su abin alfahari. Wannan abin da ya sa nake bada misali shine in muka fito daga ƙauye, kar mu guji ƙauyen mu ce mun koma birni mun zama 'yan birni. In ka fito daga ƙauyen Kura ka koma Kano, kar ka riƙa cewa kai ɗan Kano ne. Kira ƙauyen Kuran, ran da ka ɗaukaka sai sunan ya fito. Yanzu ɗauki sunan AA Rano Oil, da yake ya jingina Rano bai jingina oil ainihin Kano ba, yanzu ina za ka ji a Najeriya ba ka san AA Rano ba. Sai ka ji sai ka ce ashe dama Ranan sunan gari ne? Eh, a Kano yanzu misali Sanata Kawu Sumaila misali, da yawa ba san Sumaila gari ba ne. Inda ya ajiye Sumailan da ba wanda zai sani, amma da ya jingina an yi me? An sani. Misali Sanata Rabi'u Kwankwaso ya jingina Kwankwaso, Kwankwaso gari ne. Inda bai jingina ba da watakila ba wanda zai san sunan wurin misali. To kisa kada mu riƙa kyamatan mahaifar mu ta ƙauye, mu riƙa tinƙaho da ita kuma mu zama na ƙwarai ta inda na bayan mu za su riƙa alfahari da wannan sunan, har ma wanda ba daga wurin ba yake yana jingina kansa zuwa ga wannan abun, don abun yanzu ya zama na alheri ba abun a kyamace shi ba. Mafhum? Tayyib, insha Allah.